To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, Isra'ila ta sake kai sabbin hare-hare ta sama da ta ƙasa kan Hamas a zirin Gaza. Shugaban sashen kula da harkokin 'yancin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya jaddada cewa Rasha ta gaza kan batun kare fararen hula a Ukraine. Sannan ƙasar Denmark ta cimma wata yarjejeniyar tsaro da Amurka ta yadda sojojin Amurka da makaman yaƙin Amurka za su kasance a ƙasar.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kwamitin kuɗi a Majalisar Dokokin Najeriya ya yi kira ga hukumomi da ma'aikatan gwamnati masu samar da kuɗaɗen shiga da su yi ƙoƙarin wuce abin da aka kawo a kundin kasafin kuɗin baɗi don cike giɓin da aka samu. To ko me ƙwararru a fannin tattalin arziki ke cewa game da wannan batu?
Najeriya tana da titi na gwamnatin tarayya kilo 36,000, kuma a kiyasin da aka yi na kuɗaɗen wannan tituna ya kai tiriliyan 18. Amma idan kika kalli abin da ake warewa domin gyare-gyaren titunan, a kasafin kuɗi na bana an saka naira biliyan 25. Yana naira biliyan 25 za ta gyara tituna na kilo 36,000?
Shu'aibu Idris Mikati kenan, masanan tattalin arziki. Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa Najeriya ta ƙaddamar da wata na'ura mai samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana a jihar Nasarawa a watan da ya gabata domin samawa al'umma wadatacciyar wutar lantarki. Sannan za ku ji cewa tun lokacin da hukumomin ƙasashen CEDEAO ko ECOWAS makwabtan Najeriya suka rufe iyakokin ƙasashensu sakamakon juyin mulkin soja, masu aikin dakon fasinjoji sun shiga wani yanayi. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Noma Tushen Arziki, wanda ya waiwayi wasu muhimman batutuwa a cikin wannan shekarar ta 2023. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
To assalamu alaikum masu saurare, da fatan auni lafiya, ga labaran. Isra'ila ta kai wasu sabbin hare-haren jiragen sama da kuma farmaki daga ta ƙasa a yau ɗin nan Talata kan mayaƙan Hamas da ke zirin Gaza, a yayin da Amurka kuma ke ta ƙoƙarin neman haɗin kan ƙawayenta don ɗaukar matakan kare sufurin jiragen ruwa a tekun Bahar Al'ahmar daga hare-haren 'yan tawayen Hutsi na Yaman masu samun goyon bayan Iran. Rundunar sojin Isra'ila yau Talata ta ce wuraren da take aunawa a baya-bayan nan sun hada da rukunonin gidaje masu alaka da Hamas, kuma dakarunta sun lalata wata mashigar hanyar ƙarƙashin ƙasa a kudancin Gaza. Ma'aikatar harkokin lafiyar Gaza, wadda ƙungiyar Hamas ke tafi da ita, ta ce hare-haren jiragen saman Isra'ila sun hallaka mutane akalla 20 a Rafa, wani gari da ke sashin kudu daura da kan iyakar Masar, inda dubban mutane suka ƙaurace. Shugaban sashen kula da harkokin 'yancin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk yau Talata ya jaddada abin da ya kira babbar gazawa daga ɓangaren Rasha wajen ɗaukar matakan kare fararen hula a Ukraine daga hare-haren da ita Rashar ke kaiwa. Turk ya ce ofishinsa ya tabbatar da mutuwar fararen hula 10,000 tun bayan da Rasha ta kaddamar da hare-haren mamayar Ukraine a watan Fabrairun shekara ta 2022, amma adadi na hakika na iya mafin haka. Ya ce an kashe akasarin fararen hula ne daura da fagagen daga a Donetsk, Kharkiv, Kherson da Zaporizhia. To amma akwai wasu kuma da dama da hare-haren makamai masu linzami da Rasha ke kaiwa a kan biranen Ukraine suka ritsa da su. Kasar Denmark ta cima wata yarjejeniyar tsaro da Amurka wadda ta tanaji amincewa sojojin Amurka da makaman yaƙin Amurka su kasance a ƙasar ta Denmark, a cewar Firaministar ƙasar Mette Frederiksen a yau ɗin nan Talata. Ita ma Finland jiya Litini ta rattaba hannu kan yarjejeniyar tsaro da Amurka wadda ta ƙunshi baiwa sojojin Amurkar babbar dama a faɗin ƙasar ta Nordic har zuwa wajejen kan iyakarta da Rasha.
To madalla, kafin ku ji karashin labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu.
Kwamitin kuɗi a Majalisar Dokokin Najeriya ya yi kira ga hukumomi da ma'aikatan gwamnati masu samar da kuɗaɗen shiga da su yi ƙoƙarin wuce abin da aka kawo a kundin kasafin kuɗin baɗi. Wannan dai na zuwa ne bayan da majalisar ta tabbatar da cewa an ware naira tiriliyan 18.324 a matsayin kuɗin shiga daga jimlar kuɗin da za a kashe naira tiriliyan 27.503, amma kuma akwai giɓin naira tiriliyan 9.18 da dole a cike shi. Wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A zaman da aka gudanar kan kasafin kuɗin a ƙarƙashin shugaban kwamitin kuɗi na Majalisar Dattawa, Sanata Muhammad Sani Musa, an tantance shirye-shirye da manufofin waɗannan hukumomi da duba da ƙila su fuskanci ƙalubalen kuɗi a baɗi, inda aka ba su shawara su yi ƙoƙarin wuce waɗannan manufofin domin kasafin kuɗi na shekara mai zuwa ya ta'allaka ne kan haɗa rancen kuɗi daga cikin gida da waje da kuma kuɗaɗe da ake samu daga mayar da hannun jari don cike giɓin da ake hasashe. Wani abu da ƙwararre a fannin tattalin arziki Shu'aibu Idris Mikati ya nazari a kai.
Idan muka dubi ikirarin gwamnati, ababe guda huɗu ko biyar da gwamnati ta yi ikirari a kansu. Farko, maganan farashin man fetur da akan haƙo a ƙarƙashin ƙasa a sayar. A yanzu kasuwar duniya tana karɓan kowane ganga guda ɗaya a kan dala 81. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana tunanin farashin man zai ci gaba da zama a kan dala 81 kowace ganga, sannan tana tunanin za ta amfani ne da farashin dala 79.7. Na biyu, tana tunanin hauhawan farashi, wato abin da muke kira inflation kenan a turanci, zai tsaya a kan kashi 21 bisa ɗari a cikin shekara. Tana tunanin kuɗin canji na ƙasashen ƙetare, musamman dala Amurka, tana tunanin kowace dala za a saida ma jama'a akan naira 750. Hakanan ta yi kirarin cewa za ta kashe kaman naira tiriliyan 9 wajen tafiyar da mulki a cikin shekarar ta 2024. Ta kuma yi ikirarin ko in kayan cewa za ta yi amfani da naira tiriliyan 8 wajen ba da ayyuka ko yin ayyuka na ci gaban ƙasa. Da ƙarshe, tana tunanin za ta samu kuɗaɗen shiga daga hanyoyin karɓoɓin haraji da gwamnati take da su kamar naira tiriliyan 13. Sai ta fahimci cewa za ta iya samun gibi wajen abin da za a kashe in aka dangana shi da kuɗaɗen za a samu na shiga. Saboda haka za ta ciwo bashi na naira kusan tiriliyan 9 don ta cike wannan gibi.
Shugaban kwamitin kula da hanyoyi, sanata mai wakiltar Jigawa maso yamma, Babangida Hussaini, ya ce lallai kiyasin abin da ake warewa yawancin hukumomi baya isa.
To ni zan yi magana ma musamman a abin da ya fi shafata ma'aikatata. Kamar yadda kika sani, Najeriya tana da titi na gwamnatin tarayya kilo 36,000, kuma a kiyasin da aka yi na kuɗaɗen wannan tituna ya kai tiriliyan 18. Amma idan kika kalli abin da ake warewa domin gyare-gyaren titunan, a kasafin kuɗi na bana an saka naira biliyan 25. Ina naira biliyan 25 za ta gyara tituna na kilo 36,000?
Shi ma Sanata Salihu Mustapha mai wakiltar jihar Kwara ta Tsakiya ya nuna cewa abin da ake warewa harkar noma, wadda take ɗaya cikin hanyoyin samun kuɗin shiga a kasafin kuɗin, ya yi kaɗan.
Mu ma haka abun ta dame mu, domin shekaru bayan da ya wuce da aka samu wani zoma a Malabo, duk shugabannin ƙasashen Afirka suka zauna suka ce lallai in za a samu ci gaba da ya kamata a harkar noma ko kuma duk abin da ya shafe ministry din agriculture, dole a samu kashi 10, 10% kenan na kasafin kuɗin kasa, a samu kashi 10 a dinga baiwa harkar noma ko aikin gona.
Shi kuwa ministan kula da kasafin kuɗi Wale Edun ya yi amanna da shawarwarin 'yan majalisar, inda ya ce mai yiwuwa ne gwamnatin tarayya za ta kawo bukatan ƙara yawan kasafin kuɗin shekara 2024, amma idan ta samu ƙarin kuɗaɗen shiga da ta ayyana za ta samu. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniya.
To Maryam, kamfanin kera motocin Hyundai na Koriya ta Kudu na shirin sayar da wuraren harhaɗa motocinsa da ke Rasha a kan dala miliyan 77,600 kawai, a cewar wani jami'in kamfanin a yau ɗin nan Talata, wanda hakan ya sa ya zama babban kamfani na baya-bayan nan wanda zai sayar da kadarorinsa da ke Rasha tun bayan barkewar yaƙi a Ukraine. A wani bayani na ka'ida, kamfanin na Hyundai ya ce zai haƙura da asarar dala miliyan 219 wajen siyar da kamfanin wanda aka daina tafi da shi dai a watan Maris na shekara ta 2022.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu koma ɓangaren rahotanninmu. A farkon watan Nuwamban da ya gabata, Najeriya ta kaddamar da wata karamar na'urar samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana irin ta farko a jihar Nasarawa da zammar samawa al'umma wadataccen lantarki mai tsafta da za a yi dogaro da shi. Mazauna jihar da ke cin moriyar wannan na'ura sun tofa albarkacin bakinsu. Ga fassarar rahoton Gibson Emeka daga babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja.
John Maro ma'aikacin kiwon lafiya ne na anguwa. Ya ce a baya suna dogaro ne da wutar torchlight yayin da suke aiki a cikin dare a asibitin Sabon Gida Primary Health Center da ke jihar Nasarawa a Najeriya. Amma hakan ya faru ne kafin isowar wutar hasken rana.
And if there's any case that come in the night, we suffer here, we use torchlight in order to treat our cases.
Idan an kawo marasa lafiya a cikin dare, muna shan wahala sosai. Muna amfani da tocilan wurin kula da marasa lafiya.
And for labor cases, worse, we use torchlight.
Idan batun haihuwa ne, lamarin yana muni sosai.
It's not easy.
Muna amfani da tocilan, muna shan wahala. A Sabon Gida, wata anguwar manoma mai nisan tafiyar sa'a guda daga Lafiya, babban birnin jihar Nasarawa, shugaban al'umma Dauda Yakubu ya ce sabuwar hanyar samar da wutan hasken rana ta kawo masa sauƙin rayuwa.
An samu cin gaba domin kamar su electric welder, su famfon gidan mai da cin abubuwa makamancin wannan. Akwai abubuwa da yawa da injin nika ma da masu markade da kuma masu sai da ruwa a firij.
Dan kasuwa Suleiman Dauda ya ce anguwar tana more ci gaba da sauran amfani da makamashin hasken rana ya kawo.
Lokacin da ba ka mana sola ba garin nan, lokacin nan ba wuta, muna amfani da waɗansu inji ne kamar su Tiger da sauransu. Amma lokacin gaskiya injunan din suna dan ba mu dan wahala sosai haka.
An fara aikin samar da wutar lantarki na hasken rana ne a wani aikin haɗin gwiwa da kamfanin PowerGen mai sarrafa makamashin hasken rana a Afirka, wanda ya ƙudiri aniyar samar da wuta a yankunan karkara. Omotolanle Atobatele, shugaban sashen kula da hulɗar masu ruwa da tsaki a kamfanin wuta na Husk Power System, ya ce sautari kamfanonin wutar hasken rana za su iya yin aiki tare da kamfanonin wuta na ainihi domin tabbatar da haske.
The regulation also allows us to go into areas where
Muna shiga wurare da kamfanonin raba wuta ke da ikon gudanar da ayyuka, amma a halin yanzu suna gaza samar da wuta har na tsawon sa'o'i 8.
have their franchise area but they are presently serving them with electricity for less than 8 hours. So we can partner with them to provide mini grids
Don haka za mu iya yin haɗin gwiwa da su don samar da ƙananan hanyoyin sarrafa wuta don wadatar da raba wuta fiye da yanzu, ta yadda akalla kuna iya samun mafi karanci na sa'o'i 23.
presently have minimum 23 hours.
Farawa ne mai kyau, amma babban aiki na gaba. A cewar Babban Bankin Duniya, kusan kashi 45 na al'umman Najeriya ba su samun wutar lantarki.
Madalla, gaida Baba Yakubu Makeri da ya fassara rahoton. To yanzu kuma za mu leƙa Jamhuriyar Nijar. Fannin sufuri na daga cikin fannonin da rufe iyakokin da ƙasashen ECOWAS ko CEDEAO suka yi ya shafa sosai, inda direbobin Nijar da Najeriya ba sa samun fasinjoji. Sun kuma yi kira ga shugabannin ƙasashen na CEDEAO da su dube su da idan rahama su sassauta wannan takunkumi, ganin cewa da yawa sun koma zaman kashe wando. Wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Tun lokacin da hukumomin ƙasashe makwabtan jamhuriyar Nijar na ƙasashen ECOWAS ko CEDEAO suka kargame iyakokin ƙasashen su wa ƙasar ta Nijar, masu aikin dakon fasinjoji suka shiga halin rabana kawadata mu sanadiyar rashin fasinja da ma tsoron fadawa tarkon 'yan bindiga masu sace mutane, kasancewa sai an keta daji ko ana samun yiwuwar sa'idar kutsawa ƙasashe makwabta, musamman a wannan iyakar Nijar Najeriya. Shugaban reshe na ƙasa na ƙungiyar sufurin fasinjoji na Birnin Konni ya yi mini ƙarin bayanin halin da ake ciki akan iyakar Nijar da Najeriya.
Sunana Ibrahim Muhammadu, wanda an kai sani da Vendo Kenz, president na syndicat transport nan Konni, Niger. Ale hakikanin gaskiya, mu yau lalle da tsawon duka watannin garwa da dai an samu an kare iyakar ga, to muna cikin matsaloli na transport. Tunda an ka diba yau, duk wanda a bisa boda ne a boda baki iyaka. Wanga abai da muna 'yan Niger masu transport, da 'yan Nigeria masu transport, da 'yan kasuwa, da muna 'yan kasuwa, muna 'yan kasuwa, muna transport, tunda sai mun ɗoka sa'an a ta sayi, to ba mu tahi ba, an tsaye da yanzu.